بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kar a mance da karatun Sharhu Sunna na Barbahari, yana fito mana da kowace gaba na aƙidar Ahlus Sunna ne, ya mana bayani a yadda ya kamata ko ya wajaba mu tafi a kai. A kowace gaba an samu wanda suka saba, a kowace gaba an samu wanda suka saba ma wannan gabar. To kai Ahlus Sunna haka za ka daure ka yi riko da wannan gabar har mutuwarka ta zo ma. Kuma ba za a ce ga zamanin da ba a faɗa da wannan gabar ba. Shi yasa aka hana mu shiga cikin shubuhohi da surutan sauran 'yan ƙungiyoyi da aƙidu, ka su ruɗa mana hankalinmu. Za su ruɗa mu su sa mu koma wani ɓangare daban wanda yake ba shi ake so ba. Don haka yau bayan da muka ji bayanin malam a wancan makon, Allah ya yi kira kuma ya datar da wanda suka amsa kiran nan da falalan shi, wanda kuma ba su amsa ba da adalcin shi ya kai su wuta. Yau za mu shiga cikin wata gaba wanda nan ma gaba ce da Ahlus Sunnati wal Jama'a suka babbanta da sauran jama'o'i. Na malam, bismillah, karanto mana.
والكف عن حرب علي ومعاوية وعائشة وطلحة والزبير رحمهم الله أجمعين ومن كان معهم لا تخاصم فيهم وكل أمرهم إلى الله تبارك وتعالى، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم وذكر أصحابي وأصحابي وأختاني.
Wa qawluhu.
وقوله إن الله تبارك وتعالى نظر في أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم.
Tayyib. Naka fi ne ko ila ahli Badr? Nazara ila ahli Badr ne ko?
نظر إلى.
طيب. والكف عن حرب علي ومعاوية وعائشة وطلحة والزبير. Malam Barbahari ya ce kamewa, mu kame daga harb, yaƙi da aka yi a tsakanin wa? Sai muka ji an faɗa mana manyanmu, shugabanninmu, Aliyu bin Abi Talib da Muawiya da Abi Sufyan da Aisha ‘yar Abubakar. To waɗannan duka manyan musulunci ne, kuma yaƙi ya faru tsakaninsu, tsakanin Aliyu da Muawiya. Yaƙi ne sananne wanda ko ina ka je a garin musulmi Ahlus Sunna amsa ɗaya ke baka. Shi yasa ma kuka karanta wannan a cikin risala. Malam mai risala aqida da ya koyar da mu ta salafiya, a farkon littafin shi abin da ya gaya mana kenan, kuma wannan shine gaskiyar magana. Amma an samu waɗansu mutane a cikin unguwar nan suna cewa addini ne dole ne a tona a fito da shi, addini ne dole a tona a fito da shi a gaya wa mutane cewa su wane ne da gaskiya, su wane ne babu gaskiya tare da su. To duk yadda al'amarin ya kasance, abu ne mai sauƙin fahimta. Kullum muna ba da misali da zai taimaka a gane. A duk sanda mutanen da kake girmamawa kake jin kunyansu suka yi faɗa, kamar ubanka da uwanka suka yi faɗa, ai mutum bai ma isa ba ka zo majalisa ka hau gaya musu cewa ga abin da ubanka ya yi ma uwarka ko ga abin da uwarka ta yi ma ubanka jiya. Ai ba su ma isa ka gaya musu wannan ba. Kamar haka muke ganin mutane ma ba su isa ba a tsaya ana gaya musu wai ga faɗan da aka yi tsakanin Aliyu da Muawiya. To sai me? Dukkaninsu matsayinsu sananne ne. Amma in kana maganan to waye ya fi falala, wannan ba saɓani ba wurin Ahlus Sunna dama. Aliyu yana gaba da Muawiya. Amma Muawiya ba a ce bai da falala ba, domin marubucin wahayi ne, yana da nashi darajar.
To amma wai mu zo muna faɗin ga yadda faɗan ya kasance, wane ne bai da gaskiya, wane, mu ba mu hukunta su. Akwai mutanen da darajarsu ya kai ga ba mu hukunta su, ba ma buƙatan mu shiga, dan ba a sa mu ba, kuma ba za mu samu lada ba ko mun yi. Annabawa sai aka ba mu ka'ida, la nufarriqu baina ahadin minhum. Annabawa su ne sunfin farko wanda ba ma shiga tsakaninsu, ba ma hukunta su. Hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi yana cewa kada ku ce ni na fi wane bin wane cikin annabawa, tare da Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi gabe yake da kowane annabi, amma yana nuna mana ba a shiga tsakanin annabawa. Don haka kada ku ce na fi wane ko kaza da kaza game da wane. Kawai mu mun sallama dukkaninsu daga Allah ne. Don haka duk wanda aka samu yayi magana mara daɗi ga wani daga cikin annabawa, wannan mutumin sahibu hawa ne. Ka ɓata annabin Allah Musa da waɗansu siffofi marasa kyau, wannan mummunar aƙida ce. Baya yiwa musulmi ya taɓa wani annabi cikin annabawan Allah da kalma mara daɗi. Jama'a na biyu su ne sahabbai. Ba ma taɓa su da kowace irin kalma mara daɗi, ko da kuwa muna gani ga wani abu nan sun yi wanda ƙwaƙwalwarmu ga yadda ta gaya mana, fahimtar mu ga yadda ta tafi. To in dai yana cikin sahabbai, to ya kai matsayin da kuma ya fi ƙarfin wani mutum ya ce ya yi hukunci a kan shi, domin su darajarsu daban ne, kuma an riga an tabbatar musu da wannan falala tasu, laqad radiyallahu ɗin nan alil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wannan nassi ne da ya tabbatar da falala da darajarsu. Don haka to mu na baya meye namu na shiga ciki? Ko da wannan ne ya ƙwaru wannan, ko wannan ne bai da gaskiya ga wannan, meye namu na shiga ciki? Annabin ya gama kawo mana addini tun kafin su faɗa. Addinin nan ya riga ya shigo cikin al'umma, mutane sun tsare tun kafin su faɗa. Don haka faɗan da ya zo har ya tafi bai canza mana komai a dokokin addinin ba. To me fa'idan mu shiga ciki? Har yanzu babu wani natija. To kaddara mun taru mun hukunta Muawiya ne da laifi, me zai canza ma Muawiya akan matsayin da yake yana da shi a wurin Allah? Shi yasa Ahlus sunna gaba ɗaya ba su shiga wannan ba. Amma Shi'a suka ce sun ji sun gani, su za su shiga su kane kane. Suka ce tarihin addinin su ma gaba ɗaya daga nan ya fara. Gaba ɗaya addinin su ta nan ruwayoyin waɗanda ake karɓa aka gina, waɗanda ba a karɓar ruwayoyin su duk ta nan yaƙin aka gina komai. Wuluwi da wuce iyaka wurin san Ali bin Abi Talibin duk a nan aka gina shi. To muna iya gani da idan mu yadda suka faɗi, addinin su bai ci gaba ba. Amma mu da muka ba su girman su, muka ce ko ma menene dai, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Waɗannan sun riga sun gabata, aikin da suka yi ya riga ya tafi, addini bai canza ba. Inda ana tuhuman wani da ƙarya kuma ya ruwaito hadisai, to nan zai iya canza mana addini kenan, saboda za a karɓi wannan ƙaryan a yi ta aiki da ita kuma ya cutar. To amma kulluhum udul, babu guda ɗaya da ake tuhuma da ƙarya. Ya zo ya manzan Allah ƙarya ya ce wannan abin bai faru ba, ko wannan abin ya faru saɓanin gaskiya, ba a tuhuman ko ɗaya. Domin da da shi da an fito da su. Abu Huraira nan ya ruwaito mana, nan ya ce kaza, can kuma ya ruwaito ya ce kaza. Amma ma da aka gwada su sai ga sun ci. Sarki cikin tabi'ai ya sa an kawo marubuta bayan labule, aka yi mai tambayoyi, hadisai ya ba da wasu hadisai kamar 10 aka rubuta. Fiye da haka, asif. Bayan shekara ɗaya aka ƙara dawo da shi, sakatarorin na dubawa a bayan labule yana maimaita su, kuma aka same su daidai kamar yadda ya faɗa. Da wannan shakkunsu ya fita akan cewa da gaske ne komai annabi ya ce, komai annabi ya ce, suka gwada suka ga ya ci. Asarai da aka samu na Sayyidina Umar, shi kuma yana gwada su.
Yakan ce kada ma ku ƙara ce ma annabi ya ce, saboda yana so ya tabbatar suna da yaƙini da thiƙa da tabbacin abin da suke faɗi. Haka nan aka ji Abu Hurairah ran nan ya ce annabi sallama ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan ya nemi wurin zaman shi a wuta. Sai da na Umar da ya ji bai ce ban ce kar ka sake faɗin hadisi ba, sai murna ya ce to daga yanzu ka iya ka ci gaba da faɗin hadisanka. Waɗannan duk jaraba da za ka yi masahabai za ka samu ba a same su da ƙarya ba. Sai dai akwai babi da masu mustalahul hadis suke da shi, babu man haddasa wa nasiya, babin da zai bayanin wanda ya taɓa ba da hadisi kuma ya mance. Wannan ba wani mai shakku a rayuwa dole a samu haka. Ka faɗi abu kowa ya ji, bayan wani lokaci kuma ka ma mance an yi. Ciwon mantuwa na iya samun mutum ko harkoki sun mai yawa ya zama yana mance abubuwa. Suka tattara su suka yi bayanin akwai waɗanda suke sun ba da hadisi a farkon rayuwarsu amma daga ƙarshe suka mance. Hakan zuwa tambaye su ka ce kaza, ya ce bai ce ba. To ya ake ganewa cewa ya faɗa ɗin ko mantuwa ne? Akwai hanyoyi da suke bi. Suwaye 'yan ajin shi? Ai kuna da malamin da kuke karatu wurin shi. Akwai wani da ya faɗi irin wannan hadisin? Sai a samu ya akwai. Sai a fahimci cewa to ai shi ma ɗan ajin ne, ya faɗi ne ya mance. Bi ma'ana ba da ka ake abin ba, za su auna su tattara su gani su fitar da shi. To kun ga mu bai canza mana addini ba. To amma su ko shi'a suka ce wai sun tankaɗe sun rereye sun samu ƙwara shida sahaban annabi kaɗai da suka yi saura, wanda annabi sallama ya mutu ya bar su har suka yi tsawon rai suka kai zamanin harbi ɗin nan tsakanin Aliyu da Muawiya, ƙwara shida rak suka samu. To kun ga shi sa addinin su ya zamo ya ruɗe, mas'aloli da yawa ba su da nas. Sai shaidan ya ce to tunda kun saba ma waɗannan mutanen, duk abin da suka faɗa ku ku yi kishiyan shi, shine nassinku. Kamar yadda Ibn Munajjas yake faɗi, ba Ibn Mutahhar ba, duk da sun ce Ibn Taymiyya ya zaga musu malami, an ce ɗan tsarkakakke, shi ya ce ɗan najasashe. Shi yasa ya yi littafi na wannan ya warware musu shubuhohin da ya yi, Manhaj Sunnatun Nabawiyya, ya warware shubuhohinsu. Daga cikin ƙa'idarsu akwai duk inda kaga Ahlus sunna sun tafi, to in ba ku da nassi a shi'a sai ku saba ma Ahlus sunna. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, ko kuma wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. To kun ga sun fada cikin wannan. Duk wanda ya saba ma hanyar muminai za mu kai shi inda ya kai kanshi, kuma wuta zai ji da ƙarshe makoman shi ta munana. Dan haka shi'a sun faɗi. Mutum shida kawai cikin sahaban annabi suka yi sauran, duk sauran kun kafarta su. To duk daga yaƙin nan su suka yi gini, amma mu ko ba mu gini daga yaƙin ba. Kafin yaƙin muka yi gini, kafin yaƙin ya faru muka yi gini. Yaƙi ne wanda in ka kalle shi al'amari ne na ijtihadi a tsakaninsu. Usman bin Affan shi ne khalifa bayan Umar, kuma da ya hau ya sake gwamnoni, kamar yadda Umar ma da ya hau ya sake gwamnonin da ya gada wurin Abubakar, shi ma Usmanu ya sake. To sai kuma 'yan tawaye Khawarijawa tuntuni suna nan, su duk mai mulki bai iya ba, a kan shi ake gini. Aka fito aka yi zanga-zanga aka kashe shi. Tun fitinan mana ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ɗan Saba. Za a zo kama zo aikin hajji, matasa su harhaɗu a taho Madina a yi kaza, haka suka yin kuma suka shiga gidan shi suka kashe. A lokacin su Talha da Zubair har da Hassan da Husaini suna.